Aiki nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu. Malaman jihadi a wannan daula da sauran dauloli da suka yi jihadi don jaddada musulunci, a Sheikh Usman ibn Fodiyo al-Mujaddid, a Sheikh Abdullahi Gwandu, Abhaj Muhammad Bello da sauran almajirai da ‘ya'ya jikoki na waɗannan bayin Allah, Allah ya kai rahama kaburburansu.
Amin.
Waɗanda suke da rai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu ikon kwaikwayon magabatanmu na ƙwarai. Allah ya ba mu ikon kwaikwayon magabatanmu na ƙwarai. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, marubucin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani, wanda Allah nufi da rubuta wannan tafsiri a lokacin rayuwarsa, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Allah ji kansa, Allah sa ya huta, zuriyarsa Allah shi mata albarka. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna addu'a Allah ya taimaki malam, ya ɗora mana ayyukanmu gaba ɗaya a mizanin lada. Allah ya wa malam kariya.
Amin.
Ya kare musulunci da musulmai baki ɗaya.
Amin.
Mataimakan malam masu taimaka masa da wa'azi, koyarwa, sauran ayyuka na cigaban musulunci, Allah ya yi musu taimako, ya yi musu kariya.
Amin.
Masu taimakawa da dukiya, Allah ya musu taimako, ya yi musu kariya. Masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su a cikin al'umma, suke amfani da matsayin wurin ci gaban musulunci, Allah ya musu kariya. Masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da ɗaukar wannan aiki a yaɗa shi a duniya, 'yan jaridu, social media da sauran dukkan masu irin wannan aiki, Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Amin. To alhamdulillah, muna cikin suratu Saba. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 30 zuwa da 1. To mu je Alaramma. Wa yaquluna mata.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Bayan mun yi karatu a darussan da suka gabata na Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa manzanni daban-daban daban-daban daban, sai ya aiko na ƙarshen cikamakin annabawa, khataman nabiyina wa imamal mursalina, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya aiko shi ga dukkan duniya gaba ɗaya. Duniyar nan, duniyar baƙaƙe, duniyar farare, duniyar harsuna daban-daban, aljanu da mutane. Je kai wa'azi kuma ka yi gargaɗi, wanda duk ya yadda bai bi ƙur'ani ba zai shiga wuta. Ka je ka faɗa haka, sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka ce albishir ga wanda ya bi Allah, ya bi ƙur'ani, zai shiga aljanna. Allah ya sa muna cikin masu shiga aljanna.
Amin.
Bayan wannan, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. To dole ba a shiga aljanna sai an mutu. Ba a ce Allah samu shiga aljanna ko ya ce amin, amma ba ranar da mutum zai ce Allah samu mutu. A'a, mu shiga aljannar da yi. To kuma hanyar shiga aljanna ita ce mutuwa. Allah ya karɓi rayuwarmu da imani.
Amin.
To sai su ce ai babu kiyama. Ina take? A faɗa mana ran nawa ga watan nawa kiyama za ta tsaya. Wanda duk bai ba da amsa ba To a ce masa ƙarya yake yi, ba mu yadda ba, in ji kafirai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce muje.
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Qul, kace lakum mi'ad yawmin, kace musu kuna da wani alkawari na wani yini, shi da kiyamar yana nan a ɓoye, ba wanda ya san shi sai mai shi. La ta'atikum illa baghta. Kiyama ba ta zuwa muku sai kwatsam, accidentally, in ji bature. Saboda haka za a samu wasu suna mugun aiki, kiyama za ta same su a lokaci. Za a samu wasu suna kyakkyawan aiki, kiyama ta tsaya. Allah ya kaddara mana kyakkyawan aiki. Wannan yini la tastakhiruna anhu sa'atan, ba a muku jinkiri ko da kiftawar ido, sa'atan dan lokacin kis. Wala tastaqdimun, sannan kuma ba a gabatar da ku kafin lokaci yayi. Komai sabon mai sabo, Allah ba zai kashe shi ba sai kwanansa ya kare, don yayi zunubin mai nauyin gaske. Fir'auna da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sai da ya shekara 40 yana kafirci. Sai can ya ce ana rabbukumul a'la, tsakanin waccan magana da waccan shaida aka shekara 40. Allah yana kallonsa ta lala mai kamar sake, an bar shi lokacin sai ne bai yi ba, da lokacin ya yi ba an nutsar da shi a ruwa ba. To ai abin da ya rena ne yake ganin ruwa kan ba komai ba ne ko? Abin da ya rena shi ya halaka shi. Saboda haka ɗan adam ɓoye mana ƙiyama da aka yi ba ƙaramin alheri ba ne. An ɓoye mana ranar mutuwarmu ba ƙaramin alheri ba ne. A yanzu a ce maka to ka sani ko an jima ne, ba sai kai shiri ba. Ka sani ko gobe da safe, ba sai ka shirya ba. Ka sani ko farkon mako, ba sai ka shirya ba. Amma idan da an ce ranar kaza ga watan kaza, sai mutum ce a da sauran lokaci. In aka ɗiba maka mai yawa irin masu shekara 100 da wani abu ɗin nan, sai ce a ai tuba da saura tukunna, sai dab da abin sai tuba. To kaga wannan ba alheri ba ne kenan. Ina fata an gane. To Allah subhanahu wataala zai tada duniyar nan. Idan mutum ya gina gida, gidan ya tsufa, ya yi shekara 50 a gine, an wuce zamaninsa. Idan zai ruguza shi, zai nemo kafinta ne tukunna, ya ce a ciccire ƙusoshin sama. Idan aka ciccire ƙusoshi, ya ce a ɗaɗɗaya kwanan ko? In aka ɗaɗɗaya kwanan, ya ce a ciccire katakon, ya ce si BOP ko silin ko waye duk a ciccire ko? Har yanzu ba a fara dukan ginin ba tukun. To idan Allah subhanahu wata'ala zai ruguza duniyan nan, daga sama zai faru. Daga sama. Kamar yadda ka ruguza gidanka daga sama. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat. Idza sama'u shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat. Za a fara da ruguza sama, a ɓaɓɓallo da taurari da wata da rana. Idan aka gama sama, wa idhal biharu sujjirat, sai ƙasa kuma teku a huhuda su. Teku da yawa a duniyan nan Sai a huhuda su kowanne ya zama su zama teku ɗaya. Fujirat kenan. Me sujjirat kuma bayan an huda su sun zama kogi ɗaya, sujjirat a kunna su su zama wuta.
Subhanallah.
A madadin ruwa. To duniya ta ƙare. Alibat nafsun ma qaddamat wa akharat. Kowane rai ya san abin da yayi da abin da bai yi ba. Kuma babu a jira shi ya je ya gyaro aiki. Tuna kiyama da tuna lahira da tuna mutuwa yakan sa mutum ya gyara aiki kafin ya manta. Don da an jima wani abu ya zo gifta a gabansa sai ya manta. To ita kuma mantuwar tana da nata alkhairin. To in ba ka manta ba, ai ba za ka iya cin tuwo ba. To kaga kowane abu da Allah ya bashi aiki, aikinsa na da amfani. To mu je Allah rama.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce, malam ya ce min ahli Makka wa ahli dunya jami'an.
No.
Da mutanen Makka a wancan lokaci kuma ya shafi dukkan mutanen duniya da suka kafirta. Lan nu'mina bi hadha alqur'ana, har abada ba za mu yi imani da wannan qur'ani ba. Wala bil ladhi bayna yadayhi, ko ba za mu yi imani da abin da yake gaba ga qur'ani ba. Ai taqaddamahu ka tawrati wal injil, kaman at-taura da injila ba za mu yarda da su ba. Addalaini ala al-ba'th li'imkarihim lahu, at-taura da injila da qur'ani duk sun yi bayanin tashi in an mutu. Suka ce da sai sun yarda da littafin ba ma tukunna, littafin ma ba su yarda da shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim, kai mai kallo mai karatu, da za ka ga lokacin da mujrimai masu laifi azzalimai kafirai suka zama abin tsayarwa a gaba ga ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, sashen suna mayarwa sashe magana. Yaqulu alladhina istud'ifu, waɗanda aka raunana su mabiya aka wautar da su, sai suna cewa lillazina istakbaru, suna cewa masu girman kai manya manyan ai ar-ru'asau, laula antum lakunna mu'minin, ku dai manya manyan mun nan ba dan ku da mun yi imani, ku kuka hana mu, kuka ce kar mu yadda da kowa, mu yadda da ku. Eh, wai ku kuka san inda za a je, mu ba mu sani ba. Bayan a maimakon ku gana mana inda za a je din, kuka ce wai mu bi ku kawai kar mu yi magana. Eh, wai ai tabi, wai ka isa ka bi Allah, wai ka nemi waliyin Allah wanda ya san Allah ya kai ka ga Allah. Kamar protocol a duniya, kana so ka ga babba sai ka nemo wai protocol, an cika fom, an yi waye an yi waye, sannan a kai ga ganin babba. Wai Allah ma haka ne, ko ba gaskiya ba ne? Allah abin da yake so kai da ka sanin faɗa masa yadda zai yi, illa iyaka. In ka faɗa ka fita daga tsakanin bawa da ubangijinsa, ka bar bawa direct, ba wani wasiƙa. Mun ji jama'a? Sai ya ce amin.
Wa qala allazina istakbaru lil ladzina istud'ifu.
وقال الذين استكبروا، قال الذين استكبروا، قال
Qala allazina.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala allazina istakbaru, manya-manya masu girman kan suka ce wa lillazina stud'ifu, ga waɗanda aka raunana hankalinsu, anahnu sadadnakum 'anil huda idh ja'akum, yanzu mu muka hana ku, muka kange ku daga shiriya lokacin da ta zo muku. Istifhamu inkari, ai la, ba mu ba ne, suna musu. Bal kuntum mujrimin, ku kun zama masu laifi, da kanku kuka yi laifi, ba mu ka da ku ba. Idan mun kira ku, idan me kuka amsa? Allah ya sauke. To
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru, wanda aka raunana su ƙananan suka ce wa manyan, bal makarul laili wan nahar, kun fitine mu dare da rana sai mun bi ku a duniya. Makircin na rana daban, na dare daban, bayanai iri-iri akan wai sai mun bi ku. Ai makarun fihi ma minkum minna idh ta'muruna na an nakfura billahi, kuna ta umarninmu sai mun kafirce wa Allah, wa naj'ala lahu andada, musanya wa Allah kiyoshi. Sai Allah ya ce wasarrun nadamata, sun ɓoye da na sanin su a ina lamma ra'awul azab, a lokacin da suka azaba. Kowa ay akhfaha kullun an rafiqihi makhafata ta'yin, kowa ya ɓoye nadamarsa ga ɗan uwansa don kar a zarge shi. Sai Allah ya ce duk wannan ba zai kai ku ba. Ina mala'iku, ku kamo su, ku sanya musu kukuma, a ɗaɗɗaure su, a jefa su a wuta gaba ɗaya. Waja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru, muka sanya kukuma a wuyoyin kafirai aka ɗaɗɗaure. Kasan mutum ko ba ɗaure shi ba, aka ce mala'iku ne su kamo shi, khuzuhu fa gulluhu, to ya isa ma ya ƙi shiga wutar. To amma don tsabar dai a nuna masa bai isa ba, za a taru a kama shi, a ɗaɗɗaure, a jefa shi. Sarka mai kamu 70,000 a ƙududune shi a ciki, a jefa a jahannama. Allah ya kare mu. Fihi wad'u adh-dhahir makan al-mudmar li'ifadati al-umum. Sai ya ce waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, maimakon ya ce waja'alna al-aghlala fi a'naqihim, sai ya faɗa maka sunansu na yanka, kafirai sunansu, fi a'naqi alladhina kafaru. Fa yusaquna ila an-nar, sai a kora su zuwa wuta. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai ba a saka musu komai face abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. Saboda haka duk lokacin da za ka yi umarni, to ka tabbatar da cewa umarnin nan haka ya zo daga magabata, ko kuwa umarni ne na ƙashin kanka, kai kake so a girmama ko addinin musulunci. To, ثم ذكر تعالى موقف المترفين في كل أمة مع الرسالة. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci matsayar mani'imta da Allah ya ba su daɗi a duniya, yaya suke da saƙon Allah a kowane zamani. To dai yadda suke da saƙon Allah, mafi yawa mawadata ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane manzo ne. Akwai wanda suka ce ma, kai malam, in kana so a zo gunka, ka kokkori wannan ƙazaman na kusa da kai, suna wari. Ya ce ni ba zan kori mumune ba. To yawanci mutrafuna su ne matsala, amma idan tafiya ta yi tafiya kuma sukan zo su bi, amma da farko mutrafuna ba sa bi. To mu je.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
وقالوا
نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin, ba mu aika wani manzo zuwa wata alƙariya ba, illa qala mutrafuha, face sai mani'imtanta sun ce, almutana'amuna, inna bima ursiltum bihi kafirun. Duk alƙariyar da muka aika, sai mawadata masu jin daɗi sun ce mu dai mun kafircewa abin da aka aiko ka da shi. Kullum ko ina ne haka kai ta yi. Wa qalu, ga hujjarsu, nahnu aktharu amwalan wa aulada, mu muka fi yawan dukiya da yawan 'ya'ya. Dan me mai dukiya zai zo ya bi mara kwabo? Dan me mai 'ya'ya zai zo ya bi mara 'ya'ya? Saboda haka su suna da kuɗi, kuɗinsu kuma zai musu komai. Nahnu akramu minhum, mun fi su karimci tunda muna da kuɗi muna da ƴaƴa. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma mu ba waɗanda za a yi wa azaba ba ne. Ina za a yi wa mai kuɗi da mai ƴaƴa azaba? Su wanda su in ji su. To muje.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah sai ya ba da amsa. Ba yawan kuɗi ba shine girma ba, yawan ƴaƴa ba shine girma ba. Qul, ka ce musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-khitabu li kulli nabiyyin li kulli ummatin. Kowane annabi yakan faɗa wa al'ummarsa, inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Ubangiji na ne mai shimfida arziki ga wanda ya zo shimfidawa, wa yaqdir, kuma shi ne mai kuntatawa in ya so. In ya ga dama rana ɗaya sai ya yalwata maka, sai ya ce ah, ka ji fa kaman ba shi ba, shi din ne kuwa. To haka kuma in ya so kuntatawar, kana wadace rana ɗaya in ya so sai ya mai da kai mara kwabo. Ina ruwan Allah. Amin. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba sa sanin haka.
Fa yaz'umuna anna madar al-basti huwa sharaf wal karama. Sai suna cewa ai in kaga mutum an shimfiɗa masa arziki, to girmama shi Allah yake so yayi. Wa madar tadyiq, in kaga mutum kuma an kai shi ga kuntatawa, huwa al-hawan, wannan wulaƙanta shi aka yi, wa dhil, da kaskanta shi. Wala yadruna anna al-awwal kathiran ma yakunu bi tariq al-istidraj. Sau da yawa ban sani ba, wadatawar takan zama hanya ce ta talala, bari a baka a gaza ka bi Allah. Wa thani bi tariq al-ibtila'i wa raf'i darajat. Nabiyun kuma kuntatawa za a yi maka jarrabawa ne don a ɗaga darajarka in ka ci jarrabawar. Saboda haka da Allah ya bashi, Allah yana ba da addini ga wanda yake so ne, amma yana ba da duniya ga wanda ya so da wanda bai so ba duka. Eh, ga su nan kafirai suna da duniyar ai, haka ne? Malamai suka ce idan Allah ya nufe ka da alkhairi tun azal, ya halicce ka da son dukiya, kuma yana nufin ka da alkhairin duniya da lahira, sai an baka dukiya za ka bi Allah, sai ya baka dukiyar. Muna ji jama'a? Wanda kuma aka nufe shi da cewa shi kuma talauci ne zai sa ya bi Allah, Allah yana nufinsa da alheri na duniya da na lahira, a duniyar sai ya talauta shi don yana son sa, don in ya samu kuɗi a duniya lalacewa zai yi, sai ya bar shi da talaucin don ya bi Allah a duniya ya je ya shiga aljanna. To yanzu wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Za mu jarraba ku, alheri jarrabawa ne, sharri ma jarrabawa ne. Yawanci ba mu cika cewa alheri jarrabawa ba. An samu ya samu asara ce sai an samu jarrabawa, Allah kare, Allah ya sauke, Allah ya kare, ko haka ake faɗa ko? Amma ce a sai ka ci zaɓe ka samu jarrabawa, ana faɗa haka? A to amma wallahi a faɗa, wallahi ta ma jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Dan wani cin zaɓen fitina ne.
Zai ci ana masa hasada ne.
Ya ce ashe Allah ya jarraba ka da cin zaɓe. To Allah ya riƙa, Allah ya kare, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza. Duk jarrabawa ce. Wani zai ci, wani ya faɗi. Allah taimake mu.
Amin.
To yanzu wanne muke so Allah ya yi mana? Bil khairi wa sharri fitna. Jarrabawa da alkhairi da jarrabawa da sharri. In zaɓa za ka yi, wanne za ka zaɓa? Eh? Alheri. Eh, wa zai ce a jarraba da sharri?
Babu.
Amma in ta zo fa sai a runguma hannu biyu a roƙi Allah sauƙi.
Na'am.
Ta mu je.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Wa ma amwalukum, dukiyoyinku ba su zamanto, wala auladukum ko ƴaƴanku ba, billati tuqarribukum indana zulfa, da ƴaƴanku da dukiyoyinku ba su zam su ne masu kusanta ku zuwa gare mu ba. Kusantawa a bin Allahnku ne zai kusanta ku zuwa gare mu. Illa lakin man amana wa amila salihan, amma wanda ya aiki mai kyau bayan ya yi imani, Fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. To suna da sakamako mai ribanyawa saboda ayyukansu. Jaza'ul amal alhasanatu mathalan bi ashrin fa akthar. Kowanne aiki guda za a rinka wa mutum sau 10 karanci. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki za a bashi irinsa guda 10. Amma mugun aiki, tausayin da Allah yake yi wa bayinsa, mugun aiki idan kai mugun aiki ba za a rubuta ba ma, sai a jira ko za ka tuba. Idan aka ga da gaskiya kake ba za ka tuba ba, sai a rubuta ɗaya ɗaya. Kyakkyawa a rubuta 10. Kyakkyawan in ya shafi ɗaga addini ƙaranci 700. Amma waɗannan ayyuka za a tattara su, ladan na tattara shi a je a auna a sikeli, kaga wani zunubinsa ya fi yawa. Asara ta kai asara. Ɗaya zunubi ɗaya za a rubuta, lada 10 zuwa 700 zuwa fiye, amma munanan ayyuka su fi yawa. Kai, sakaci ya kai sakaci, shedan ya yi aiki. Allah kare mu. Sai ya ce su waɗannan da suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau, wa hum fil ghurfati aminun, suna cikin benaye a aminci a aljanna. Aminuna min al-mauti, ba mutuwa, an mutu a duniya illa mautatan al-ula. An gama mutuwa a duniya, a can ba mutuwa, ba tsufa, ba cefane, ba noma, babu karatu, babu sallah, ba azumi, ba haji, sai jin daɗi.
Allahu akbar.
Allah ya kai mu aljanna.
Amin.
Ka gama aikinka a duniya. Duniya gidan aiki, lahira gidan sakamako. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Suna amince, ay min al-maut wa ghayrihi. Wa fi qira'ati ghurfati bi ma'na al-jam'. Hadha idha ja'alna al-amna fi al-akhirah, idan amincin a lahira ne yake. Wa illa faman amila amal, faman amana wa amila salihan, wanda ya imani ya aikata aiki na kware, falahum jaza'u dha'ifi makhbu'un lahum, an ɓoye musu shi. Thumma innahum fi amnin da'iman, sannan suna cikin aminci har abada. Wa fi hifzillahi almu'abbar anhu bil ghurfa, wato suna cikin aminci wanda aka ba da labarin amincin shine ghurfat, benaye a amince mana. Yanzu duniyar nan aka ce maka kar ka yi komai sai dai sallah da sauran ayyuka, za a ce kana jin daɗi ko ba za a faɗa ba? Za a faɗa. A wadda ce kaga wannan dattijan, eh, ‘ya'yansa sun ɗauke masa komai, ba a faɗa? To irinsa muke so ‘yan jarida su riƙa faɗa. Wani dattijo a anguwarmu, ‘ya'yansa sun taru sun ce ya daina komai daga yau, ya yi ta sallah yana salatin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to ina ‘ya'yan kirki, ku kwaikwayi wannan ɗa. Ba labari wani ba gun ɗan jarida ba. To ina ne?
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Wallazina yas'auna fi ayatina, masu aiki don bata ayoyinmu, shine Qur'ani, mu'ajizina, suna raya cewa za su gajiyar da mu, ai lana muqaddirina ajazana, Suna kaddara gazawar mu. Wa annahum yafutuna na, suna ce za su kubce mana in suka sheka a guje, suna ga ba za mu kawo musu ba. Ula'ika fil azabi muhdarun, waɗannan su waɗanda za a halarto da su ne cikin azaba. Ai la yufariqunahu dunyan wa ukhran, ba sa rabuwa da azaba duniya da lahira. Qul inna rabbi yabsutur rizqa.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Qul inna rabbi yabsutur rizqa, kace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji na shi yake shimfida arziki, ay yuwassi'uhu, ya yalwata shi, liman yasha'u min ibadihi, ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Imtihanan, jarabawa ne, kun ji ko? An baka kuɗi, jarabawa ne. An baka wadata, jarrabawa ne. An baka lafiya, jarrabawa ne. An baka mulki, jarrabawa ne. An baka ilimi, jarrabawa ne. Ya kuma wa yaqdir lah, wani ya so ya kuntata. Badal basdi aw liman yasha'u ibtila'an, nan ma jarrabawa ce, bala'i ne, ibtila'i ne nan ma. Saboda haka duk ɓangare biyu jarrabawa ne. Sai Allah ya kawo maganar ciyarwa, tunda ana iya yalwata wasu da abin da ba za su iya cinyewa ba har su bar duniya. To me za su yi da shi? Su taimaka wa 'yan uwa, in akwai abin da ya saura magada su gada. Shi yasa aka yi babin gado, aka yi bayani dalla-dalla, baya ƙadiyya da musulunci ya yi mata dalla-dallan bayani kamar gado, don an san ɗan adam da kuɗi, sai da aka gama bayani kaka, ba wanda zai isa ya iya cuci wani, da kayi za a gane. Sai ya ce ma an faƙatun min shay'in fa huwa yukhlifu, duk abin da kuka ce min shay'in, ko mai kankantarsa, Allah zai maye muku gurbi. Wa huwa khairur raziqin, ko mai da gurbi ba irin wanda ka ciyar ba, khairur raziqin ne zai yi, mafificin masu azutawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mala'iku guda biyu da suke addu'a ga bayi kullum, ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah mai ciyarwa ka mayar masa gurbi. Ɗaya yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, yana cewa ɗayan yana cewa wanda ya riƙe ya ƙi bayarwa, Allah ka halakar da dukiyar. Mala'iku suna nan, eh suna nan suna ta yin aikinsu. Shi yasa aka ce dukiya ba ta karewa don ciyarwa, ƙaruwa take yi. Sunan zaka, daga cikin ma'anonin zaka akwai annama, ƙaruwa. Saboda haka ana addu'a abinda inda aka cire allura, Allah ka mai da garma. Akwai wannan Hausar ko? Yawwa, to kaga da girman allura da girman garma ai ba ɗaya ba ne. To Allah shi yana mai da garma ne ko fiye da ita a inda ka cire allura. Akwai wani kasan idan Allah taimaki mutum ya ga yana samu yana samu, in ya samu abokin hira kuma ya dace ya hira da shi, don Allah taimake zai faɗi gaskiya, ce gaskiya fa shi samun sannan ka yana gafa anya ba rabon sanan lahira yake ci ba. Ya ga yadda duk inda ya taba sai abin ya zo, duk inda ya taba sai abin ya zo, samu samu samu. Kuma Allah ya taimake shi yana aikin Allah gwargwadon iyawa.
Sai mai abokin hira ya ce, "Ah, ai kai ka tsokani Allah, tun da dai ka ci gaba da taimakon addininsa, to za ka ga ikonsa." Kaga ya karfafe shi ko?
Ƙwarai.
Ya karfafe shi. Saboda haka ka yi wa Allah aiki, ka ga aikin Allah, aikin da ba za ka iya yi da kanka ba. Wallahi. To ina ne?
Wa huwa khairur raziqin.
Huwa khairur raziqin, shine mafificin masu arzutawa. Yuqalu yarzuqu ailatahu ay min rizqillah. Laraba suna ce fulanun yarzuqu ailata. Farrazzaqu fil haqiqati wahidun, amma mai arzutawa a haqiqa ɗaya ne, wa huwa Allah, shine Allah. Wa ghayruhu sababun, sauran sabab ne. Wala yuqalu li ghayrihi ta'ala Razzaq, wanda ba Allah ba a ce masa razzaqu, sai a ce raziqu, amma razzaqu shine Allah. Saboda haka wani yana sanadin wani ya samu. To shi wannan sabab sunansa, haƙiƙa ɗin Allah ne. Ina fata an gane jama'a.
Na'am.
Karka ce wai in wani aka ce wani ya maka sanadin ka zaka ce an yi shirka. Ba yi shirka ba. Ai Allah yakan ba da rabon wani a hannun wani don ya miƙa wa wani.
Na'am.
Sama tana ruwan zinari ne? A ce da saba zuwa diddi ba wanda ya baka. Ƙasa ma ba ta tsiro da zinari. Allah ne zai sanya rabonka ta hanyar wani. Duk inda aka kewaya aka kewaya, wallahi sai an kewaye sai an same ka. Don me? Don kai aka yi wannan abin. A wanda ya sai ci, ko ya ci sai ya amayar. To mu je malam.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء، ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Yace walamma zukira ubadul asnami, yayin da aka ambaci masu bautawa gumaka bishirki ta hanyar shirka, yumkinu an yadhunna ubadul mala'ika as-salihin, masu bautawa mala'iku, mala'iku halittar ƙwarai ne, kar su ɗauka cewa ba sa cikin masu shirka, su mai shirka sai mai bautawa rana ko wata ko gumaka ko kaza. A'a, hadda masu bautawa mala'iku. Annahum ghairu mushrikina, kasu ɗauka su masu bauta mala'iku su ba mushrikai ba ne. Li'annahum yad'una asfiya Allah, kasu ɗauka cewa su suna kiran masu kyakkyawar zuciya tsakaninsu da Allah. Liyashfa'u lahum 'inda Allah, dan su cece su a gun Allah. Fa qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce, wa dhkur yawma yahshuruhum jami'an, ka ambata ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ranar da Allah yake tada su gaba ɗaya, ai abadatul asnami wa abadatul salihin wal malaika, masu bautawa gumaka, masu bautawa salihan bayi, masu bautawa mala'iku, duk za ta tashe su. Summa yaqulu lil mala'ikati, sannan Allah ya ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, yanzu waɗannan ku suka bautawa a duniya? Za a tambaye su. To su kuma suna da amsa, me suka ce?
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنين.
Qalu subhanak tanzihan lak, tsarki ya tabbata a gare ka inji mala'iku. Ina mu ina sa su su bauta mana. Anta waliyuna min dunihim, ya Allah kai ne majibincin mu banda su. Ai la muwalata bainana wa bainahum, Min jihatina, babu jibinta ta ɓangaren mu da su, bal lil intiqal kanu ya'buduna aljinna, aljanu suke bautawa. Ash-shayatin su ne shaydanu, yudi'una hum, suna bin shaydanu ne fi ibadatihim, a wurin bautar su, iyana, wurin bauta mana suna bin shaydanu, suke ce musu ga yanda za su yi. Aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawan su suna imani da shaydanu ne. Ay musaddiquna lima ko fi ma yaquluna, suna gaskata abin da suke faɗa lahum gare su, alama zahara lana, abin da ya bayyana gare mu dai shine wannan. Li'anna al'amila ghaliban, domin shi mai aiki mafi rinjaye, yasta'milu jawarihahu tab'an li imani qalbihi, mafi yawan mai aiki yana gabobinsa suna bin abin da zuciyarsa take rayawa ne. Dama komai yana zuci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata tsoka a cikin jiki, in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Yace ita ce zuciya. Saboda haka asali an ga wani ya maru wani ya wuce, zuciyarsa ce ta sashi, shaidan ya zuga shi. Idan kaga wani ya kama hanya ya tafi gun Qur'ani, ya ɗauko Qur'ani yana karantawa, Allah ne ya taimake zuciyarsa ta raye haka. In kaga mutum ya faɗi alheri, zuciyarsa sai ta raya, Allah ya sa shi ya faɗi alheri. Sharri ma haka. Domin zuciya, innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Dama zance yana zuci, duk zance a zuci yake. An sa harshe ne ya zama ya nuna wa mutane abin da zuciya take so ta faɗa. A harshe, sai harshe taraf zai faɗa, amma zuciya ta gama abin. Mun gane jama'a? Saboda haka aljanu suke bautawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fal yawma la yamliku ba'du. To akwai wata. To alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a da yake tsohuwar mayanka a cikin garin birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe, shugaban Masar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take da headquarter a Jos na jihar Gombe, wanda yake gabatar da karatun tare da alaramansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah ya saka masu malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Kamar yadda aka saba, ga tambayoyi kamar haka.
Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam.
Ya ce shi na ya kwanta da rana sai ya yi mafarki, bayan ya tashi sai ya je wanka. Ya ce to menene matsayin azuminsa?
To wannan dai tambaya, da tambayoyi suna magana da sun ce a daina tambayar wannan haka. Ana yawan tambayar nan, amma dai ala kulli halin ya nuna jama'a suna karuwa. Jiya an amsa wani bayi nan, yau ya zo, haka abin ne nake kaddara shi. Saboda haka wanda duk ya mafarki yana azumi, ya mafarki da rana, mani ya fita gare shi, Sai ya tashi ya yi wanka kawai ya ci gaba da azuminsa, azuminsa ba abin da ya same shi. Sai dai akwai inda maniyi ya taba, a wanke kawai a ci gaba da ibada. Azuminsa na nan lafiya kalau, abin da ba shi da iko ne wannan. Na.
A wannan kuma ta ce, "Assalamu alaikum malam." Ta ce ita ce hailanta ta ƙi ɗaukewa tsawon kwana 25. Ta ce kuma ta sha magani amma har yanzu ba ta ɗauke ba. Ta ce to shin za ta ci gaba da azumi ko sai bayan sallah za ta ci gaba da azumi?
Dama mun sani cewa mai haila akwai wacce ta saba tana yi, ta san kwana kaza take yi. Akwai wacce ta fara bata san cewa hailar ta kwana nawa za ta ci gaba da yi ba. Sannan idan har ya zamanto mace ta saba yin haila kwana 3 ko 4 ko 5, to daga lokacin da kwana 4 ko 5 da take yi suka ƙare, akwai mumayyiza, akwai ghairu mumayyiza. Wace ce mumayyiza? Macen da take gane bambancin jinin haila da na ciwo wurin fitarsa, wurin warinsa, wurin launinsa. To idan ya canja, lokacin hailarta ya yi, jini ya canja, kuma wani kala ya ci gaba da zuwa, to wannan sunansa jinin ciwo. Daga lokacin da na haila ya daina zuwa, ta yi wanka, wannan wanka shine wajibi, ta ci gaba da yin ibada. Idan na istihaba ya ɗauke kuma ana so ta yi wanka nan ma. Wannan ita ce mumayyiza. Shi yasa ake son mata su riƙa gane ko a riƙa gwada musu yadda jinin yake zuwa da irin launinsa. Matukar an fahimci cewa wannan jini na ciwo ne, to shikenan, shi kuma daga lokacin za a ci gaba da ibada. In kuma an fahimci na haila ne, to za a jira a ƙara kwana 3, matuƙar ba zai wuce kwana 15 ba, sannan daga baya a yi wanka a ci gaba da ibada. Kuma ina ƙara kusantar da 'yan uwa mata, akwai makaranti na mata, zai yi wahalar gaske a yi miki bayanin haila daga farkonta har ƙarshe, kamar wanda jiya ya ce in masa bayanin ƙabliya da ba'adiya a wani tafsiri da aka yi. To kaga zai yi wahalar gaske, amma a ƙarshe zai ce a koma makaranta a ƙara tambaya.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kafin addu'a akwai a sakataren watsa labarai na Birnin Kebbi Local Government wanda yana fama da rashin lafiya, shine Malam Muhammad Dan Magwadan Gaji. Muna roƙon Allah ya ƙara ba shi lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Da ƙarshe kuma akwai jawabin da za mu saurara daga kwamitin marayu wanda za su gabatar da jawabi insha Allah kafin a rufe da addu'a.
Na'am. Kwamitin marayu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mu wannan lokaci, kuma da kuma Ubangiji Allah ya saka malumman mu da alheri. Masu wannan ƙungiya Allah ya gafarta masa rahama. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar game da abin da ya shahi marayu, mun san tun farkon buɗe wannan tafsiri mai albarka, ciyaman na wannan kwamiti ya tashi ya nemi gudunmawa daga hannun masu hali domin su taimaka ma wayannan bayan Allah. Haka bayan kwana biyu ya sake bayani. To cikin taimakon Ubangiji dai Allah ya kaddara an samu abin da Allah ya kaddara aka samu, amma lallai bai ta hakara ya karya ba ko kaɗan. La'akari da inda an ka hito a shekarun baya, wanda a da mukan samu taimako na tufafi da abinci da kuma kuɗaɗe. To akasi aka samu wannan lokacin. A magana ta gaskiya, abin da muka fuskanta yanzu wannan karon, abin da ya shahi shadda ko yadi ko turmi na mata masu ɗinka na yara, babu ko ƙwara guda.
Wanda aka muna gudunmawa. Illa abin da mun ka samu zunzurutun kuɗi ne tsagoran su kaɗai. Ko abinci mun samu kawai buhu 15 ne na dawa da buhu guda na gero. Kuɗi kuma baki ɗaya abin da Allah ya ƙaddara aka samu su ne 1,649,000. Wanda yake saɓanin shekara ta wuce, bayan mun saye, bayan an samu gudunmawa na tufahi da abinci da kuɗaɗe, mukan ƙara sawo tufafi domin rabawa ma ainihin su marayun, kuma har mu samu kuɗi za mu ba masu ƙaramin ƙarfi da kuma abun da za mu ba su na ɗinki su ainihin marayun. To a halin yanzu dai, takaicen takaitawa, wannan abun shi da muke da ƙasa. Don haka ina kira ga waɗanda suka yi alƙawulla da kuma wanda su ba nasu gudunmawa ba da wanda ke son ya ba da, don girman Allah a dubi wannan yanayi da ake ciki, cewa mabukata sun ƙara yawa, sannan kuma abubuwan sun ƙara nauyi, kuma mun so mu yi aikin nan tsakanin yau zuwa Asabar, to ga kuma halin da ake ciki. Don haka muna roƙo don girman Allah a dubi wannan yanayi, a taimaka ma waɗannan marayun domin hidimta da suke ciki. Na san kamin ciyaman ya wuce ya yi bayanan taimakon da an ka samu daga ainihin su waɗanda suka zama bayarwa. To jimila ce muka haɗa muka wasan wannan kuɗin baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba da ikon taimakawa. Ubangiji Allah ya fi da mu wannan yanayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.